Ma dai ya zamana wannan shi mai maganan Jafaru jahili ne baki fitik.
Game da wancan bidiyon da aka ji na fito kai tsaye, abin ne da takaici.
Naziru Sarkin Waƙa ya yi wa Abdulfatahi wankin babban bargo kan zagin su Sheikh Ja'afar da Albani. Fitaccen mawaƙin nan a masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa ya yi wani magana a shafinsa na TikTok cikin fushi bayan da ya ga wani bidiyo da Abul Fatahi ya yi gurin zagin su Sheikh Ja'afar da Albani, wanda hakan bai yi wa Naziru Sarkin Waƙa daɗi ba. Ga dai faifan bidiyon abin da Abul Fatahi ya faɗa da kuma zagin da ya wasu Sheikh Ja'afar, sai ku gane wa idonku. Kana daga nan za mu kawo muku bidiyon Naziru Sarkin Waƙa, fushin da ya yi da kuma ransa da ya ɓaci. Ku sha kallo lafiya.
Ma dai ya zamana wannan shi mai maganan Jafaru jahili ne baki fitik, ya yi wa mutane dodorudo da sunan shi malami ne da rigan addini, ya zo yake batar da al'umman manzo Allah. Jahili kuma ya ji daɗinsa, ya zama ɗan tamore ya more. In ma kuma ya zama na baƙin banasibe ne, ƙiyayyar iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta matse, ta makare zuciyarsa, ta makare zuciyarsa, ya zama na dan haka yake kai wa iyalan gidan manzo Allah hali, wa bittali kuma ya nalu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga ƙarshe kuma ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗayan biyu wallahi, ba wani na uku. Imma ya zama na jahili, baƙin jahili a rigan malamai, imma in ba jahili ba ne sai wani malamin ka a nan wanda ya je ya gama assasa ta'addancinsa, ta'addancin ya zo ya tafiyar da jininsa, ya tafi kuma haba'an mansura kawai shi kenan. Ya ce kuma in ajiye manzan Allah in riƙe fahimtansa, na ce ba zan riƙe fahimtansa ba, na riƙe na manzan Allah. Sai zama na kayi fushi, ya ci mutuncin malaman sunna, malaman sunna. Ya rajul taqillah, rajul taqillah, na ci mutuncin malaman, na ce mi da ya ce annabi, ya ce magana annabi kan na ba annabi, na ce sai na ba annabi, shine na ci mutuncinsa. Ka ji tsoron Allah. To gashi yanzu mu ga da yaya za ku yi, bari dai mu danna shi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Game da wancan bidiyon da aka ji na fito kai tsaye, abin ne da takaici. Abin da ya sa na yi magana shi ne waccan muna nan dai duk muna kallon abubuwan, kuma duk wanda yake da ilimi, yake da hankali da tunani, ko a wace ɗariƙa yake, Izala, Ƙadiriya, Tijjaniya, ina kake, ba wanda yake jin daɗin abin nan da kuke yi. Duk inda yana da ilimi, ba wai yana cikin waɗanda suka zo, a'a, ka sa akwai jahilun mutanassiku. Za ka iya ganin mutum yana da yawan ibada amma jahili ne ma, bai da ma ilimin addini, so bai san menene ya kamata ba. Amma mun sani cewar addinin Musulunci bai koyar da cin mutunci ko ga kafiri ne, balle ga musulmi, ko musulmin ma malami. Wasu ma duk wanda suka yi jihadi a Musulunci, suka taimaki addinin Musulunci, mun san alkhairansu kuma ya fi yawa a fili. Kuma wai wani ya zo ƙiri-ƙiri rana ɗaya an haife ka lokacin da wancan ma suka mutu, shekarun ya ninka naka ko na mahaifinka na yanzu da kake ciki kai, amma kuma wai ka zo ka zage su ko ku dinka zage su, da kai da wancan na hotoran da aka sa wa ankwa an sa masa. Kai yanzu nan ka fito ka nuna mana a DSS kai ka fi ƙarfinsu kuma yaudarar ka suka yi da sauransu. So dama mun ga jami'an tsaro, in dai ba za a tashi ba kai tsaye akan wa'annan masu rikitar da mutane da suna addinin Musulunci, suna haɗa husuma ko da yaushe, wallahi tallahi in dai gwamnati ba za ta shiga ba, za a zauna lafiya ba. Wannan abin da aka yi, kaman ni a nawa ganin, ka gane, kaman me ake cewa, ko in ce ire-iren ka su gane, kaman wonin ne wallahi. Ba mutane ne suke ba, Allah ne. Da akwai abin da kai kana ganin amma me in ka kalla duk abin da kake, mutane ba sa jin daɗinsa, ba sa jin daɗi. In ɗan Tijjaniya ne ni yau, abokai ina zaune zan ci yau, in zan ci abinci zan ci da abokai mu 10 sosai, kaga a wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Ƙadiriya ne. Haka kuma muna zaunan mun san malaman da ake yabo, mun san wanda ba a yabo, musamman da kai na Baucin nan da ya sunan kare Abul Fatai ne ko menene waye ne, ɗan Tijjaniyan nan ne, da wancan na Hotoron ɗan Izala ne shi ma da waye, ga su nan ire-iren ku suna nan. Ka fito ka zagen ko ka gayan magana ko ka ce kaza ko ni ɗin banza, ba ni ka fara gayawa ba. In ka mai da raddi na zagi na, ka yi ka zagi wanda suka fi ni ijtihadi ma addinin Musulunci. Wani a ƙasa ya je yaɗa addinin Musulunci, wani a mota ya shiga garuruwa, wani a jaki, lokacin duk ba social media nan. To sai kai yau dan ka wayi gari kawai da ka tashi kan gadonka za ka yi, har ma in kai za ka iya editing. Ku ɗauko abin da ya kamata ku koya wa mutane mana. Mutanen nan mabiyanku da suke ta hayaniyan nan a TikTok ɗin nan, kun sani da yawansu ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, ba su iya sallah ba, ba su iya azumi ba, ba su san zamantakewa aure ya take ba, ba su san zamantakewa tsakanin mutum da mutum ya take ba. Amma sai ku ɗauko wata matsala wacce a kabari ma ba za a tambayi mutum ba. Yanzu a kabari wa zai tambayi mutum magana wani malami ko shehi ko wani wali ko waye, wa zai tambaye ka? Abin da za a yi wa mutum a lahira shi za ka ɗauko. Ko wanda bai san asalin tarihin Annabi ko bai san inda Allah yake ba, ku ɗauko maganganu manya ku zo ku ɗora su wanda a'a, yanzu wanda bai san tarihin Annabi ba, za ka zo ka ce lallai in ya bi Annabi ya bi Allah ba zai shiga aljanna ba. Amma wannan kaɗai sai ya zo ta haɗa tashin hankalin da za a wargatsa tafiyar musulmai, a raba kansu, a kawo maganganu na rashin mutunci. Yau an wayi gari muna kallon ku, ka ga mutum shekarunsa gashi kun girme shi kun yi komai, amma za ga ɗauko malami tsoho wanda kai dai ko mutumin nan ba malami ba ne ko arne ne, in gaisuwa ta kama da kai da shi sai ka ji kaman bari ka ɗan ba shi girma. Amma ka ji ya fito ya zazzage shi yanda ka san shi bai taɓa yin uba ba. Kuma ba haka ba ne, wannan abun duk ya jawo ni tun da aka ce an fara huɗuba da Hausa, ana kawo social media aka wargaje. Na rantse.